Musulunci ya dada sana'a ta dillanci. An takuna lahu simsaran, abinda an kace can, watan a mutumin birni kashe sai ma mutumin ƙauye kayayyaki. In mutumin ƙauye kawo kayan ne, bai sai da abi ne da kai ne dan a samu sauƙi. Sai mai tambaya tambaya Abdullahi ibn Abbas ya ce, me aka nuhi da kashe tare, kashe abin, kashe sai san mai? Ya ce an takuna lahu simsaran, kasance kai ne dillali ne. Amma shari'a ta da dillanci, kana cewa ruwa ne ga riga ta ka sai san mai, nawa zan baka? Ya ce in ka sai suwa ina ba haka za, in ka sai suwa cikin wata guda, wata guda zan baka 2000, in ka sai suwa cikin rabin wata zan baka 1000, in ka sai suwa cikin sati guda zan baka 500. Kaga an riga an yi kenan. Ko kuma alal misali gashi ka sai suwa, in ka sai suwa sai da ka sai suwa sai in biya ka, in baka sai suwa baka da komai na jinga. Wa ujratu simsari tustaraddu har haisu yakunu lima bi'ir raddu. Yau muka yi karatun nan, karatun mu na sahi ko ujratu simsari, watan jinga ta dillali ana mai sheta in dillali ya dillanci akan riga ko akan gida da an kai gidan na ashe gidan na sha da aibi an ka ruhe ma mai sai bai gane ba, ko kuma shi mai sai suwa bai san da gidan na aibi ba, mai sai bai san da gidan na aibi ba. Shi kuma da ba dillanci a ce ga gida wani ka sassa mini, kila an sai gidan ga 500,000, ya ce abin da ajin ga ka 50,000, ya baya 50,000, sai aka gano gidan yana da rashin lahiya an ka mai da gida, to shi ma dillali shi mai da dubu na hamsin. Wa wajibtu simsari tusaraddu har sai kun lima bi irad. Samsara ba ta da komai ga shari'a. Simsarun, samsaratun, dillanci, simsarun dillali bai da komai ga shari'a. Ana dillanci ciki la'ada ciki ko la'ada waje, duk ana yi, babu komai la'ada ciki. Watan kenan kai da ka ba da sai da abin nan kai ka biya. La'ada waje kai da ka ba da sai da abin ba kai ka biya, wanda sai shi ka biya.